Duk Najeriya babu ƙaramar hukumar da ta kai Daura amfana da jam'iyyar APC, saboda haka zaɓarta tamkar mai da biki ne, in ji sakataren ƙaramar hukumar, Honorable Lamilu Gidado. Honorable Lamilu ya faɗi haka ne a ranar Juma'a 6 ga watan 1 na shekarar 2023, lokacin da wata tawaga daga ofishin mai ba gwamnan jihar Katsina shawara kan tallafi da walwalar al'umma ta ziyarci ƙaramar hukumar. Ya ci gaba da cewa.
Sanin kanmu ne cewa mu a garin Daura ba abin da za mu ce sai fatan alkhairi ga jam'iyyar APC. Da ba dan jam'iyyar APC ba, da garinmu bai zama yadda ya zama a yau ba. Mun tabbatar cewa ci gaban da aka kawo garin Daura yanzu, ba mu shakka a duk Najeriya, kowace karamar hukuma take Najeriya, ba wata take Daura Local Government. Wannan mun sani irin ci gaba da yake cikin garin nan. Wannan kadai ya isa a ce a yau aka kada ƙuri'a, babu jama'i, babu ƙuri'a PDP ko da ƙwara biyu. Amma na sani cewa ko cikin mutane akwai wanda suka san abin da ya dace, amma mu Daura kam duk wanda ya zaɓi APC a ƙasar nan mu ya taya. Saboda haka ku ga ɗan takarar gwamna da sauran 'yan takarkaru, Daura ba sai an zo kamfen ba, sai dai a zo godiya da kuma cika musu alƙawura da aka ɗauka a lokacin zaɓe idan lokaci ya yi.
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, shugaban tawagar, Dr. Mustapha Lawal Malumfashi, ya bayyana cewa.
Domin tabbatar ko iyayen alƙawarin shi yasa ma shi kan shi a SA Honorable Andaje ya ce a gaya muku, kamar yadda waɗancan suka zo suka faɗa muku cewar za a kawo forms guda biyu a ƙara baku. Me yasa suka zaɓe ku? Ai akwai ciyaman na ƙaramar hukuma, akwai kansuloli ga sunan, amma aka ce ku za a bawa. Me yasa? An tabbatar cewar kuna da amana kuma kun yadda ce ku 'yan jam'iyyar APC ne, in ta faɗi kun faɗi. Saboda haka ba za ku bawa wanda za ta yaƙe ku ba. Kuma wannan abun tabbacin yiwuwar shi, a matsayin shi na Deputy Director Humanitarian Committee na kamfen na Ahmad Bola Tinubu, sun yi magana shi kan ciyar wannan ne. Aka ce ana ciyar da 'yan primary 1 to 3, haka ne? Tinubu kawai sai ce mai yo, me ya rage da sauran? Me yasa su ba za a ciyar da su ba? Sai ya ce umarnin gwamnati. Sai ya ce to shi ya bada umarni, in an zo lokacin shi a ciyar da su duka. Wannan shine dalilin ƙara ɗaukar ma'aikata. Kuma shi yasa suka alƙawarta cewar za su yi amfani da ku wajen ba da forms ɗin nan, ku ba wa waɗanda kuke tunanin cewar za su taimake ku. Don kuma 'yan takara ne, kamar a sandama akwai matar da ta ce su ma 'yan takara ne, kamar da duk ake ɗan takara, suna takarar tukwanensu. Muna tunatar da ku, ku sani cewar waɗannan programs kai tsaye na jam'iyyar APC. In babu jam'iyyar APC, babu waɗannan programs. So ba magana ku ku zaɓi jam'iyyar APC ba ne, dama mun san ku 'yan jam'iyyar APC ne, za ku zaɓi jam'iyyar APC.
Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa, sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Daura, Alhaji Nuruddin Lawal, ya bayyana cewa.
A kanku ban da wani hauri. Na san duk wata mai ƙuri'a da duk wani mai ƙuri'a cikin ku, na tabbatar cewar zai jefa ma APC daga sama. Na san da wannan. To, babban abu da muke so shine, ai ba ku kaɗai ba ne ba, kuna da mata, kuna da mazaje, kuna da yaya, kuna da makwabta, kuna da dangi. Haka su ma 'yan power da S power. To, abin da muke so shine wayan ma da waɗannan mutanen kai su fahimta da cewar in suka je suka jefa ma APC ƙuri'unsu, to ku suka taimaka ma, saboda ko ba komi za ku ci gaba da wannan ayyukan duk da kuke. Yan S power, ina ƙara tabbatar muku, saboda sau da yawa shi mai girma ɗin takarar gwamna na ji shi yana nanatawa. To, ina ƙara tabbatar muku da cewar duk wanda suke wannan S power ɗin, lokaci kawai ke zama, Allah ya da permanent ya zo hannunsa ya gama, insha Allah.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu a wajen taron, daga ciki akwai shugaban kansiloli na ƙaramar hukumar ta Daura. Wasu da suka amfana da jam'iyyar APC sun nuna jin daɗin su tare da ba da shawarwari da za a bi domin samun nasarar jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa.
Wannan abin in muka dage, zaɓe dai ya taho, kuma muna so ƙuri'a a jefa mana. Bayan taka ka gayyato ta wasu, ka je ka yi kamfen. Idan ka yi kamfen, idan muka haye, in Allah ya yi duniya da mazo muka haye, to wannan abincin fa har da fa sake yi za a yi. Da amma an ce kuma kowace mai za a ƙara mata fam guda biyu, ki je ki ba wanda za ki ba.
An yi wannan magana, idan ba ku tuna bara na an yi wannan jawabin ko? To yanzu ma kuma an ƙara dabawa, an ƙara faɗi. Yana nan dai zancen da yana nan, wannan alƙawari in Allah ya duniya dan manzo yana nan. Kuma na ce muku zaɓen shugaban ƙasa a zaɓi Bola Ahmed Tinubu ɗan takarar shugaban ƙasa. Sanata Daura zon na ce muku Sani, wannan Nasiru Sani Zangon Daura. Ya na ce muku kuma majalisa ta Abuja Sandamu Daura Mai Aduwa Aminu Jamu na ce muku. Sannan kuma Nasir Yahaya ɗan majalisa mu shi kuma na Katsina. Jama'a a ƙoƙarta, gwamnan mu in Allah da na goban Allah ya kai mu duba nake, ai uban gidana ne duk Umar da ai uban gidan mu ne. Gwamnan mu na gobe in Allah ya duniya da manzo dukkan Umar Radda jihar Katsina naka gama 34 shi ma duka gaba ɗaya a taimaka. In kana dan uwa a wani gari, ka buga mai waya ka ce mishi ya zaɓe shi.
Muna fatan alkhairi ga wannan APC. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ta, Ubangiji mu Allahu ya mana buɗi na alkhairi.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.